Mu ma yau mun tarwatsa su a Uhudu, da aka ba bashi. Wal harbu sijal, dama yaƙi dan adashe ne, idan wata ran ka ɗauka, wata ran za a ɗauka a kanka. Wa fi yawmil khandaq, a yaƙin khandaq kuma, iqtasama al mushrikuna kata'ibahum, mushrikai sun rarraba sojojinsu. Wa khassu kulla katibatin bi jama'ati min muslimin tadhamuha inda sabah. Kowace tawagan sojoji na arna sai aka ba su aikin da ake so su cimma, aka ce ku ku kashe annabi, ku ku kashe suwa ne, ku ku kashe suwa ne. Kowace tawaga aka gaya musu wadda za su yaƙa. Wa kana Khalid bin Walid, Khalid dan Walid, saboda jarumtarsa, huwal muwakkalu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi aka ba wa aikin kashe annabi. La ilaha illallah. Khalid saboda an san zai iya, aka ce Khalid, aikinka da muke so kai shine kawai ka kashe mana annabi, kuma mun san zaka iya. Yace an gama, ba dai annabi ba, ce zan kashe muku shi. Shi aka ba wa tawagan sojoji za su yaƙi manzon Allah a kashe annabi. Khalid da hannun shi kashe annabi. Wa kada yazfaru Khalid bin Rasulil Karim, kuma wallahi saura kiris Khalid kashe annabi, dan an yi furi ga Khalid ga manzon Allah. Khalid da takwabinsa, annabi da takwabinsa sallallahu alaihi wasallam. Laula yaqazatu harasin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa qa'idihim Usayd bin Hudayr, ba dan ankarar da Usayd dan Hudayr yayi da Khalid cewa annabi yake so ya kashe ba, yazo ya shiga tsakani ba, wannan ne yasa manzon Allah ya tsira, ba da ka da Khalid ya kashe manzon Allah radiyallahu anhu, Allah ya kare da shi. To anan ne Usayd dan Hudayr yazo ya shiga ya zama shamaki tsakanin annabi, amma har ya zama kawai daga Khalid sai manzon Allah. Usaid ya zo ya shiga tsakani kawai, ya zama duk sara da Khalid zai yi akan Usaid yake da duk suka kan Hudayr take sauka, bai taba annabi sallallahu alaihi wasallam da dai ba. To sai mu tashi wa fi sanatil Hudaybiya ko Allah ya sa mun dace, Allah ya fi mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama.